أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa haka ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, abin da zai biyo baya shine tattaunawa akan makomar iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inda maudu'in da topic ɗin ya canja salo a gurin mutanen ɗariƙa, ya zama wata makama ko magangara wacce suke amfani da ita su yi wa wanda suka ga dama shari da ƙage, su zagi wanda suka ga dama, su yi wa wanda suka ga dama ƙazafi. Kamar yadda na sha faɗa a baya, mu ba mu da buƙatar tattauna maganar ma saboda irin yadda take da nauyi, saboda irin yadda take da wahalar faɗa a gurin duk mutumin da yake ma'abocin hankali, ma'abocin ilimi, musamman a duniyar jahilai. To amma wannan sai ya nuna su mutanen ɗariƙa abin da ma suke so a ci gaba da tattaunawa ɗin domin su ci gaba da yi wa wanda suka ga dama ƙazafi. Misali, a baya-bayan nan na ga wata mata da aka ɗora bidiyon ta, ta ɓoye sunanta kuma ta ɓoye fuskarta, inda zaka gane cewa abun ba na ilimi ba ne, ba na gaskiya ba ne. Tana tsinuwa wa mutane, tana yin wai Allah ya isa an saka ta a Izala, kuma tana yin ƙazafi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a matsayin cewa wai ba ma shi da asali, ɗan zina ne. Wal iyaz billah. Wannan magana ta yi girma, mutum ya fito ya faɗe ta bisa ga son zuciya. Ba komai ake ji ba. Akwai ranar da maganar followers za su ƙare, akwai ma ranar da social media za ta ƙare. Wannan duk abin da muke, akwai ranar da za ta ƙare, a tsaya a gaban Allah a yi bayani. Wannan mata da ita da wanda suka turo ta, don ko shakka babu turo ta aka yi, ta manta da wannan ranar da Allah zai mata tambaya. Ta zo ta ci gaba da faɗin abin da bashi da asali, bashi da tushe, kawai don a ga baƙin wani mutum. To idan ma Dr. Idris Abdulaziz, yanda kika faɗa, ya zama ɗan zina, misali, ya zama ɗan zina, menene alaƙar zamowarsa ɗan zina da issue ɗin da ake tattaunawa? Ana buƙatar dalili, ana buƙatar dalili daga Ƙur'ani da hadisi. Ke kuma kin zo kina ɗauko wani kashin kaji kina yaɓawa wane. Shi wane ɗin in kin ɓata shi, shi ya zama ɗan zina misali. Duka sauran ahlus sunna ƙasar nan za su zama 'yan zina? Idan duka sauran ahlus sunna ƙasar nan sun zama 'yan zina, duka sauran ahlus sunna duniya za su zama haka? In duka sun zama, mu mutanen wannan zamanin mun zama yadda kike so ki faɗa, me alaƙar wannan ɗin da issue ɗin da ake tattaunawa? Wannan ya nuna dalilin 'yan ɗariƙa ya ƙare, dalilin 'yan ɗariƙa ya ɓalɓalce, tunda yau an tashi daga maganar ina karatu yake, an koma yi wa wane da wane ƙazafi. Wannan mata abin da ta faɗa kenan. Bayan wannan mata, wani mutum mai kama da ustazu dai hakan nan, shi ma ya fito yana yi wa malamai Allah ya isa, Allah ya isa, haka yake faɗa. An ce da iyayen ma'aikin Allah sallam kaza, to wane ne ya ce? Duk ƙasar nan, kai duk duniya, faɗa min wani mutum ɗaya wanda yake fatawarsa ce ta ƙashin kansa ya jefa iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wuta. Wane ne? Babu wanda yake da wannan ra'ayin a ra'ayin kansa, babu wanda duk kaji ya faɗi magana akan makomar iyayen manzon Allah. Ɗayan biyu ne kawai: ko dai ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta hadisin shi aka fi tsana, shi aka kafawa da kara, shi ake tsinewa albarka, ko kuma ya shiga cikin 'yan tawili waɗanda ba sa so a karanta hadisin manzon Allah. Kawai magana kenan. Kuma Ke da kike wannan maganar, Allah ya isa an saka ki a Izala. To mas'alar a yanzu ta ma canja salo. Har 'yan izalar an samu waɗanda goyon bayan ku suke akan ra'ayinku, ba akan abin da hadisi ya ce ba. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Malam Pakistan Kano, Dr. Ahmad Gumi, da sauran waɗanda ba zan iya tuno sunayensu ba, amma suna nan da yawa tari a majalisansu. Waɗansu ma ba sa hawa social media, amma don su daɗaɗa wa 'yan ɗariƙa rai, a ce su masu son zaman lafiya ne, a ce su masu ƙaunar ma'aikin Allah ne, ko Allah ya yarda da ƙaunar tasu ko bai yarda ba, mutane suke so su yabe su. Suna nan tari, 'yan Ahlus sunna ne, 'yan izala suna nan akan ra'ayinku, su kuma ya zaki ce da su? Saboda haka tunda mas'alar ta tashi daga kan karatu ta koma shari, to mu ya kamata mu daina tattauna ta. Ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna su haƙura ma da zancen kawai, domin al'amarin ya tashi daga ilimi ya koma yanzu jahili ne yake tsinewa malami albarka, domin malamin bai faɗi abin da jahilin yake so ba. Haka ake ciki. In mutum yana yawo a social media ɗin, zai ga irin yanda waɗansu 'yan daba ne ma, waɗansu 'yan tauri ne, waɗansu 'yan shi'a ne suka shiga rigar sunna. Da ina ruwan ɗan shi'a a cikin wannan tattaunawar ma? Domin me? Duk wanda yake ahli sunna ya faɗi wata magana, abin da ya dogara da shi hadisin Muslim. To shi daman ɗan shi'a ba abin da ya haɗa shi da Bukhari balle Muslim, ballantana abin da Bukhari da Muslim ɗin suka ce. A gurinsu da jarida da Bukhari da Muslim duk ɗaya ne. Saboda haka baka a cikin tattaunawar mu. Menene yasa kake saka baki? Domin suna neman ƙofa da za su haɗe da 'yan ɗariƙa su ci mutuncin Ahlus sunna kawai. Suna neman wannan ƙofar koya take. Wannan kenan. Sannan idan ka zo kai wa wani bawan Allah ƙazafi, misali wannan mata da take cewa a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ɗan zina ne. Wannan mas'alar fa haɗarinta ya kai ga wanda ya yi wa wani ƙazafi. Yanzu in an je gaban Ubangiji, za a tattauna ne akan asalin mas'alar ko kuma za a tattauna ne akan ƙazafin da kai wa wani da wani? Daga cikin ƙazafin da suka dage suke yi, hallau dai na ga wani bidiyo wanda shi kuma aka samo wani tsoho ko wane ne oho, har da hoton ƙwaryan nono da ludayi a ciki, wai wani ɗan izala ya kai wa uwarsa nonanta da ya sha ya biya ta. Aka zo ake nunawa ga wanda yake ba da labarin, ga ƙwaryan nono, ga kuma shi mai gidan ƙulla sharrin a gefe. Wallahi wannan sharrin, wannan ƙagen, an haura shekara 35, Abul Fatih Sani dai tun yana ɗan kaciya wallahi ake gaya wa 'yan izala wannan sharrin, kuma bai mana wani tasiri ba, bai hana mu yi yawa ba, bai hana mu ci gaba ba. Duk inda ka ga wani ɗan ahalus sunnan da ya kai kaman sa'ana, to da ɗan ɗariƙa ne. Amma haka muka gane ƙarya kuke yi, haka muka gane abin naku shiriri ta ce, haka muka gane abin naku shirme ne, tatsuniya ce, mafarkin wane da wane ba zai taɓa zama addini ba. Muka dawo muka zama ahalus sunna. Ku ne kuke zaizayewa kullum. Duk mai buɗaɗɗen ido mai wayewa a cikin ku, nan gaba kaɗan ka sa masa ran zai bari, domin ba yanda za a yi mutum ya ɗora rayuwarsa akan ƙarya ya ta tafiya akan ta. Saboda haka wannan ƙaryar ta wani ɗan izala ya biya mahaifiyarsa nono, wallahi an haura shekara 35 ana yaɗa ta, amma ba ta hana mu ci gaba ba a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Ana faɗatta mu kuma muna ci gaba. Wai ita ne dan ƙauyanci yanzu wai aka dawo da wannan ƙaryar, wai har da hoton nono da ludayi a ciki, ga wani tsoho yana bayanin wai a unguwarsa aka yi wannan abun. Ina ne unguwar taku? A wane gari ne aka yi ma gurin? Duk inda zaka ji labarin, in ɗan Kaduna ne sai a ce a Bauchi aka yi, a Bauchi sai a ce a Sokoto aka yi, a Sokoto sai a ce a Kebbi aka yi, a Kebbi in ka je sai ka ji an ce a Kano aka yi. Haka ake ta yaɗa labarin, waɗansu suka ƙirƙire shi suka yaɗa kamar yadda daman halin su ne ƙirƙirar ƙarya da sharri. To wai yanzu shine aka dawo da wannan abun, wai ake ɗora a social media, wai ga ƙwaryan nono da nono, wai wani ɗan izala ya je ya biya uwarsa.
Wallahi kun gajiya. Wallahi in akwai irin abin da za a ce a yi irin ihun nan na ƙananan yara, wallahi kun kai lokacin da za a yi muku wannan. Ana zancen ilimi, kun saki maganar ilimin, kun koma ƙage da ƙazafi. Dr. Idris Abdulaziz ɗan zina ne. Ga wani ɗan izala ya je ya biya uwarsa nono. Wannan a wannan matsayin nake so in ce da duk wani ahli sunna ya kamata ya ji tsoron Allah. In baka taɓa karanta Sahihu Muslim ba, ka je ka buɗe a nuna maka wannan hadisin, ka gan shi ido da ido. Idan ka ga wannan hadisin ido da ido, ka ji tsoron Allah, ka yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa. Ka ƙyale shiriritar 'yan tawili da 'yan neman suna da 'yan neman girma da 'yan san a sani da 'yan san a ce su ne masoya annabi, ko da kuwa da Allah da annabi ba su yadda da soyayyar da suke wa annabin ba. In dai mutanen gari za su wanke su ce su suna son annabi, wannan suke buƙata, wannan suke so. In duk duniya za su ce kana son annabi, sai ka saba wa annabin, wallahi wannan shaida ba za ta yi amfanin komai ba. Manzon Allah ya faɗa, ka ƙaryata, amma kuma ka cika gari da ya kuwa cewa wai kana son annabi. Shin wai kai Abul Fatahi Sani At-Tijjani, yanzu mahaifan annabin da kake karewa, shin annabin shine wancan annabi kuwa wanda kace salatin Tijjani ya fi nasa? Kwanan nan aka yi magana fa, ba je ko ina ba. Ƴan uwanka ƴan ɗariƙa su Junaidun nan, Allah ya saka musu da alkhairi, a nan gurin na yi musu yabo, sai da suka ce wallahi ba su yarda da wannan ra'ayin ba. A ce salatul fatihi ta fi salatu Ibrahimiyya, suna jin kunyar Allah, suna jin nauyin manzon Allah su faɗi wannan maganar. Amma haka ka ƙeƙashe ido, ƴan uwantaka da su bata sa ka yi nazari akan maganar su ba. Haka ka ƙeƙashe ido, ka ci gaba da bayanin, ka ci gaba da yaɗa maganar, kana waɗansu tawile tawile da maganganu na cika baki da gaɗarsa da iskanci, kana cewa wai salatul fatihi ya fi salatu Ibrahimiyya. Baka janye wannan magana ba gobe. Wannan annabin da ka ce abin Tijjani ya fi nasa shine yanzu kake karewa, ko wani annabin ne daban? Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ina jaddada kira ga ahli sunna, duk ahli sunnan da yake akan wannan ra'ayin ya kamata ya sani cewa ba mazhabarsa bace. Mazhabarsa ita ce mazhabar kare hadisi, mazhabar goyon bayan hadisi, mazhabar imani da duk abin da manzon Allah ya faɗa, ko da kuwa ya saba wa hankalinka. Addini ba wasa ba ne, maganar manzon Allah ta fi ƙarfin wasa. A zo ai tauniya wace wace, ana wani kare kare, ana wani buɗe buɗe littattafai, ana ɗauko waɗansu riɓaɓɓun ra'ayoyi, ana dangantawa zuwa ga ana fifita su akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ingantacciyar ruwayar da ba wani malami a duniya ko da ya taɓa cewa ko da ganganci cewa wannan ruwayar da ifiya ce, ba a taɓa raunana ta ba, wallahi da ganganci ma. Hadisin fa zama wasu Imam Muslim ya rawaito shi, yasa aka haƙura da ambatan sauran marwaita, domin ruwaitowar Imam Muslim kaɗai ta wadatar, amma ba shi kaɗai ya rawaito shi ba. Imam Ahmad ya rawaito hadisin nan, Imam Abu Ya'la ya rawaito hadisin nan, Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin nan, Imam Abu Shayb, Imam Bazzar ya rawaito hadisin nan, da sauran marwaitan da suka rawaito hadisin. Yasa saboda Muslim ya rawaito shi ba ko ambatan sauran. Kuma babu wani da gangancin sa ya sa ya ce hadisin da'ifi ne, ba a taɓa raunana shi ba ko masu sukan hadisin, sai dai tawili da zagaye zagayen tsiya da waɗansu surutai na bagayar dalili. Wallahi babu inda za mu, muna nan a bayan hadisi. Mai shari zai kare sharinsa, mai kazafi zai kare kazafinsa, mai kage zai kare kagensa. Wallahi daga ƙarshe za a dawo bayan gaskiya ko mun daren daɗewa. Ba za mu taɓa ja baya akan manzon Allah ya faɗi magana ɓalo-ɓalo ga ta nan dara-dara, kamar rana a lokacin asuba, kamar rana a lokacin hantsi, ko rana a lokacin azahar. Haka hujjar take, haka dalilin yake. Ko da wa za ku tattauna a duniya, wallahi za ka yi beating ɗinsa in dai ka makale hadisin nan. Domin me? Duk abin da zaka ce mahaifin manzon Allah suna cikin ahlul fatara, manzon Allah ya fi ka sanin suna ahlul fatara, ya fi ka sani. Za a yi musu jarrabawa, ko za su ci ko ba za su ci ba, manzon Allah ya fi ka sani. Shi ana yi masa wahayi, kai ba a yi maka. Wanda duk zaka faɗi wata magana tasa, shi ba a yi masa wahayi, amma wancan hadisin wanda ya faɗe shi ana yi masa wahayi. Ba ruwanmu da Sarki Zaki ya ce mun burge shi ko mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, wani wane ne, wani wane ne, duk kwayi kwa kare. Daga ƙarshe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, kuma duk musulmi da shi ya kamata ya yi imani.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.